Baba Ganduje, ikon Allah, ai ka riga ya kayi tsayawa. Maki gani ya rintsa idan sa rana a dole ta haskawa. Ko da ɗaiɗaya ko gayya, ai da shan ilahu ba a cirewa. Allah ya baka ba ƙato ba, Allahu zai maimaitawa. Yau maƙiyanka sun gaza hutu, kaiwa suke.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na musamman wanda ya kalli batun halin da jama'a ke ciki, musamman akan batun canjin kuɗi da matsayar gwamnatin Kano a kai da sauran wakilai na siyasa masu faɗa aji da suka fito daga ɓangare daban-daban na jihar Kano. Wannan shiri an tsara tare da aikin watso muku shi daga ofishin babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Malam Abba Anwar. Bisa duba na tsanaki tare da sauraron koken jama'a da gwamnatin Kano ta yi, hakan yasa ta tashi tsaye haikan domin lalubo hanyar da za a sama wa talaka sassauci a bisa dokar babban bankin Najeriya CBN. Bayan tausayawa da gwamna Khadimul Islama Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi, ya fara taron ganawa da masu ruwa da tsaki akan wannan batu. Gwamna Ganduje ya gana da manyan 'yan kasuwa na jihar Kano, sannan ya gana da masana tattalin arziki da malaman addini domin sanar da su matsayar gwamnatin Kano akan wannan doka. Bayan taron ne kuma gwamna Ganduje ya sake ganawa da sanatoci a Kano da 'yan majalisar wakilai na tarayya da 'yan majalisar dokokin jihar, har ma da wasu kusoshi a gwamnatin Kano. Bisa nuna damuwa da halin da al'ummar jihar Kano suke ciki, hakan ya sa gwamnatin Kano ta bayar da shawarar ɗage ziyarar shugaban Najeriya Muhammadu Buhari domin kiyayewa tare da gudun mai zai je ya dawo, kamar yadda gwamnan da kansa ya bayyana. Har ma ya tabbatar da cewar za su yi duk mai yiwuwa domin zama gatan talaka a kan wannan batu, wanda ya ce maslahar talakawa ita ce fifiko fiye da buɗe ayyukan da aka shimfiɗa. Har ma ya sake tabbatar da cewar a wannan lokaci sai sun yi duk mai yiwuwa domin zama gatan talaka a kan wannan batu.
Da muguwar rawa gwamnatin tashi. Gayyaci shugaban ƙasa ya zo, muna zaga da shi daga nan zuwa nan, ana ba ma yi, ana jifa, to muna ganin mutum ne kawai sai ya ɗauki wuƙa ya daɓa cikinsa. So bai kamata a matsayin mu na 'yan siyasa ba mu yi wannan katobara. Saboda haka sai muka ɗauki biro takarda muka rubuta masa takarda. Muka ce mun gode da ya ce zai zo Kano ya buɗe ayyuka. Amma saboda yanayi da ake da shi yanzu na wuyar fetur da kuma canjin naira, to muna ba da shawara a ɗaga wannan zuwa nasa har sai an samu wani yanayi wanda ya fi dacewa. Mun ji ainihin matsalolin da ake fuskanta fiye da ma yadda muke zato, wataƙila kuma fiye da yadda muke zato. Ƙananan masu neman abinci, kuɗi ga sunan buhu-buhu a banki, ba za a iya baka sababbi ba. Saboda haka abin ya yi tsamari, kantuna rufewa ake. Masu ciniki sun ce su ba su karɓi tsofaffin kuɗi ba, masu tsofaffin kuɗi ko sun kasa samun sababbin kuɗi. Saboda haka kantuna ana rufewa, wani kuma ba yadda zai yi, ya zo da kuɗi cikin birni daga ƙauye, ba a samu an shiga ba. In ma an je da safe za a karanta muku yawan waɗanda banki zai iya karɓar kuɗinsu na rannan. Saboda haka kai in sunanka baya ciki, dole ka bi bankin. Tun da dai an ba da shawara a ga shugaban ƙasa, to ya kamata mu nema gan shi. Saboda haka na tafi da rukuni na malamai, rukuni na 'yan kasuwa, rukuni na 'yan majalisa, rukuni na masana tattalin arzikin ƙasa.
Su ma sanatoci irin sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibrin, ya nuna rashin gamsuwa, har ma ya ce sun yi hoɓɓasa domin ganin an tsawaita lokacin da bankin CBN ya sanya, amma hakan ba zai sa su gajiya ba domin mafitar talaka.
Da muka kullum muka irin babatu na majalisa, muka nuna ba mu ji daɗi ba, to mun ma ɗauka za a ba abin a dawo a ce to shikenan za a ɗan duba duba duba. Abin da za mu yi shine kawai a ce za mu canza dokar ko a gyara doka, to amma kuma ba lokaci. Kuma magana ta gaskiya, tsari na Central Bank a duk duniya suna da wannan independence, suna da hurumi, akan ba su hurumi. To amma kuma Ban abu a tsarin shugabanci shine ai abin da mutane suke so.
Haka ma takwaransa na Kano ta Kudu, Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, ya nuna mubaya'a kan matsayar da aka cimma, domin dukkaninsu suna yin wakilci ne na talakawan jihar Kano.
Duniya wanda suke kabarin Hausa, BBC, Voice of America, Germany da waye, na hira da su, na faɗi ra'ayina. Na ce wani abu ba adalci a kai wa jama'a ba. Amma irin wani abu idan ba mu magana ba, haka za mu tafi a kwance, a bi mu a take mu a tsarin da bai kamata a ba. Insha Allah za a same mu masu goyon baya ga duk matsayin da aka ɗauka a wannan gida na.
Ko a ɓangaren 'yan majalisar wakilai na tarayya ma, Honorable Alhassan Ado Doguwa ya yi bayani filla-filla yadda jihar Kano ta shiga ƙarancin sabbin kuɗi da ake aikewa da jihohi. Honorable Alhassan Ado Doguwa ya yi batu akan cewar wannan matsaya da Babban Bankin Najeriya CBN ya ɗauka ya saba da sashen dokar da aka kafa bankin da ita wajen canjin kuɗi, har ma ya bayyana wasu ɓangare da ke tabbatar da hakan.
Ita kanta dokar, hususin dokar da ta kafa bankin Najeriya, wadda ta ba wa bankin iko cewa ya iya canza kuɗi. To bayanin da ta yi na yadda ya kamata a yi da sabon kuɗi da yadda ya kamata a yi da tsohon kuɗi, to a halin da ake ciki yanzu, bankin Najeriya da ya ce a dakatar da karɓar tsofaffin kuɗi ranar 31 ga wannan watan ya karya wannan dokar. Ko ba sabuwar doka ce aka yi ba, ga ta nan dokar da ta kafa Central Bank. Kashi 20, section 20 na Central Bank Act, ƙaramin kashi na 3, shine ya faɗa ƙarar cewar idan shugaban ƙasa ya sa wa babban bankin Najeriya na su canza kuɗi ko a canza takardun kuɗi ko a sauya musu tsari, to babban bankin Najeriya zai iya canza wannan, zai iya aiwatar da wannan tsari na canza kuɗi. Sannan subsection 3 na wannan dokar shine ya ce duk da wannan damar da mai girma shugaban ƙasa yake da ita ya bayar da kuma ikon da babban bankin Najeriya yake da shi na ya canza kuɗin, to daga lokacin da aka canza kuɗi, to tsohon kuɗi ba zai rasa darajarsa ba har sai an waye gari cikin ruwan sanyi tsohon kuɗin an janye shi. Dukkanin kuɗin shaida ne, babban gwamna kuma na faɗa openly ma ko a taro na kwamiti na faɗa, babban gwamnan babban bankin Najeriya nan dukkanin ku shaida ne, har fom ya siya zai tsaya takarar shugaban ƙasa. Wa dokoki na ƙasa ba su ba shi dama ya tsaya zaɓen nan. Dan adam ne, ajizi ne, wannan ba zai manta da wannan ba cewar ya nemi wata dama kuma dokokin ƙasa ba su ba shi dama ba. Daga Central Bank ake releasing formula, ake gayawa regional offices na bankuna, daga nan ne ake basu formula na yadda za su raba sabbin kuɗin da aka basu. Misali Zenith Bank, Sterling Bank, Ecobank, dukkaninsu sun miƙe sun ce daga Central Bank ake ba su a rubuce cewa regional office na Zenith Bank da yake Kano kaza za a bashi, regional office da yake a state office ma da yake Kaduna kaza za a bashi. Coincidentally suke gaya mana a gaban kwamiti under oath cewar Zenith Bank formula ɗin da aka ba su daga Central Bank shine a bawa jihar Kaduna miliyan 150 kowane sati, every week, amma abin da za a kawo Kano miliyan 100. Haka Sterling Bank suka faɗa, haka Ecobank suka faɗa. Tsanyawa kana wurin, kai ka miƙe kai tambaya ka ce, a to wanne basis kuka ɗauka, wanne justification kuke da shi, duk arziki irin na Kano, kasuwanci irin na Kano, ake bawa jihar Kaduna miliyan 150, sannan a kai wa Kano miliyan 100?
Shi ma takwaransa da ke wakiltar Wudil da Garko, Injiniya Muhammad Ali Wudil, ya nuna mubaya'a domin ganin talaka ya samu gata musamman a jihar Kano.
Mun tsaro jam'iyyar nan namu tamu tun daga shugaban ƙasa, yanda ake ta kai kawo da mu jihar Kano, ya san ka faɗa ka zaga, a ce tashi ɗaya akan wani policy ba doka ba, kamar yadda leader ya faɗa, a ce duk mun ruguza wannan abun. Ka san halin da jam'iyyar nan take ciki. Gaskiya ne leader yana cewa ana bambance, amma wallahi Your Excellency, gaba ɗaya har APC ake haɗawa yawanci. Allah ne da ya taimake mu a ɗaiɗaiku, sai da mutanen da suke tare da mu, mu suke yi, Your Excellency, su ne kawai wanda za su tsaya tsakani da Allah.
Na ganin wannan shine shawara ta, Your Excellency, ku zauna gwamnoni ku yi shawara ku ga ta ina za a kullo wannan al'amari.
Shugaban Majalisar Dokokin Jihar Kano, Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, tare da tawagar 'yan majalisu sun nuna damuwa tare da biyayya ga matakin da aka ɗauka a kan wannan batu.
Irin matakin da aka ɗauka na tabbatar da cewa an nemi shawarwari kuma an ɗau mataki inda za a tsamo mutane, al'umma daga cikin wannan yanayi da aka shiga. A babu shakka, tun daga ganawa da aka yi da malamai a jiya, an yayyafa wa wutar ruwa.
Da yake batu ake na jama'a kuma ya yi daidai da lokacin yaƙin neman zaɓe, ɗan takarar mataimakin gwamnan Kano, Honorable Murtala Sule Garo, ya nuna rashin jin daɗi tare da kaɗuwa a dangane da halin da jama'ar Kano suka tsinci kansu a dangane da sauyin takardun kuɗi. Kuma ya yi wannan jawabi ne a wajen yaƙin neman zaɓe wanda suka yi a ƙaramar hukumar Ɗanbatta tun gabanin gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ma ya yi waɗannan taruka domin nemo mafita ga al'ummar jihar Kano.
To tun da lokacin siyasa ne ba lokacin soja ba, al'umma ba sa buƙatar a ƙuntata masu a wannan lokaci. Saboda haka, mai girma gwamna, muna gode maka, muna gode wa ɗan takarar gwamna da sanatocinmu na jam'iyyar APC da 'yan majalisarmu na tarayya wanda kuka tsaya kuka ce gaskiyar magana kuɗi a canja mana. Amma a bar wayanda mutane suke kashewa su ci gaba da kashewa, a sako sababbin. Duk wacce ta shiga banki tsohuwa, mai girma gwamna, kar a barta ta fito. Sabuwa kuma a hankaɗo ta ta fito, mutane su ci gaba da walwala, su ci gaba da jin daɗi. Amma mai girma gwamna, mu ba mu ga sababbin kuɗin nan ba. Tsofaffin an ce a mayar banki, mu kuma jihar Kano jiha ce ta 'yan kasuwa. To so ake mu daina kasuwancin? An ce mu koma mu noma, mun koma mun yi noma, ko ba mu koma ba? To tunda mun koma noma, mun koma kasuwa, mai girma gwamna, a ƙyale mutane su ci gaba da amfani da kuɗaɗensu.
Dukkanin wakilai a zauren majalisar tarayya da sanatoci da ke wakiltar Kano ta Kudu da Kano ta Arewa da 'yan majalisar dokoki na jihar Kano da ma gwamnatin Kano kanta da mukarrabanta sun nuna rashin jin daɗi tare da ɗaukar aniyar kawo sauyi domin samawa jama'ar jihar Kano mafita don ganin sun sauke nauyi da wakilcin da aka ɗora a kansu. Da ya jefa miliyoyin 'yan jihar Kano halin ni'yasu, gwamnan Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce ba za su zura idanu domin su suka fi kusa da talaka kuma suka san halin da talaka yake ciki, musamman mutanen karkara da kuma irin ƙarancin bankuna da ake fama da su a jihar Kano, duk kuwa da ɗimbin kasuwanci da kuɗaɗe da ke yawo a jihar Kano, kasancewarta ta Dabo Tumbin Giwa, cibiyar kasuwanci da ake tutiya da ita a Afirka. Akan wannan batu dai, dukkanin wakilai da masu faɗa aji suka miƙe tsaye ƙyam har sai sun ga abin da ya ture buzu naɗi a kan wannan batu. Tun da farko na zayyana muku cewar wannan shiri an tsara tare da watso muku shi daga ofishin babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Malam Abba Anwar. Ni kuwa Abubakar Murtala Ibrahim da na tiritirin sarrafa muryata domin jin shirin yadda ya kamata. A wannan lokaci nake cewa mu haɗa shiri na gaba. Bisalam.
Suke suna kawowa, suna gani suna ji, Ganduje kanan kai kake tukawa. Kai ta ayyuka babanmu, mu kwa za mu dinga yayatawa. Jama'ar suna shaidawa, mutan kanan suna ta yabawa.